Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da aikin ceto a Texas da ke Amurka bayan mutuwar aƙalla mutum 24 sakamakon ambaliyar ruwa. Hamas ta ce ta gabatar da matsayarta kan shawarar tsagaita wuta a Gaza, sai dai BBC ta fahimci cewa ƙungiyar ta nemi a yi wasu sauye-sauye. A Najeriya, gwamnan Plateau ya alakanta tashe-tashen hankulan da jiharsa ke fama da su tsawon shekaru da gazawar hukumomi wajen hukunta masu haddasa rikici.
Rashin hukunci na baya shi yake haifar da irin masifan yanzu. Ba a taba hukunta wani cewa ai gashi shi ne mai kawo 'yan ta'adda.
Za mu ji matakan da gwamnan ya ce suke ɗauka don samar da zaman lafiya a jihar ta Plateau. Har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta kare matakinta na tura likitoci da sauran ƙwararru zuwa wasu ƙasashen, lamarin da bai yi wa ƙungiyar likitoci daɗi ba.
Yarjejeniya ce da za ta amfani ƙasashenmu duka. Na san muna da buƙatar likitoci, amma muna da makarantu na horarwa, ko da an kai wasu wani wurare za mu iya samun wasu.
Za kuma mu ji yadda wasu manyan 'yan siyasa a babbar jam'iyyar adawa ta a Najeriya PDP suka kafe cewa jam'iyyar na nan da ƙarfin ta duk da rikicin da ya dabaibaye ta, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Ana ci gaba da gudanar da gagarumin aikin ceto a jihar Texas da ke Amurka bayan da ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 24. Ruwan kogin Guadalupe ya karu da mita 8 cikin mintuna 45 kacal a cikin dare. Jirage masu saukar ungulu sun dukufa wajen kuɓutar da mutanen da suka haye saman bishiyoyi domin tsira da ransu. Daga cikin waɗanda ba a ji ɗuriyarsu ba har da tawagar wasu 'yan mata da suke wani sansani a gabar kogin. Gwamnan Texas Greg Abbott ya bayyana lamarin a matsayin babban bala'i, kuma tuni ya ayyana dokar ta ɓaci domin a ƙara haɓaka ayyukan agaji. Hamas ta ce ta gabatar da matsayarta ga masu shiga tsakani game da shawarar tsagaita wuta a Gaza, sai dai bata tabbatar da ko za ta amince da sharuɗan shawarar ba. Wani babban jami'in Falasɗinawa ya shaida BBC cewa Hamas ta buƙaci a yi muhimman sauye-sauye uku. Tana neman a gaggauta kawo ƙarshen ayyukan gidauniyar agaji ta Gaza mai samun goyon bayan Amurka da Isra'ila. Tana kuma son sojojin Isra'ila su janye daga wuraren da suke riƙe da su kafin matakin tsagaita wuta na ƙarshe da aka cimma a watan Maris.
Hamas has said that it wants a guarantee from the US that hostilities will not.
A cewar wakiliyar BBC, Hamas ta ce tana neman tabbaci daga Amurka cewa Isra'ila ba za ta ci gaba da lugudan wuta ba idan ba a cimma matsaya ta dindindin ba bayan cikar wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutar. Shugaba Donald Trump ya sa hannu kan ƙudurinsa na haraji da kashe kuɗaɗe a wani biki da ya zo daidai da bukukuwan ranar tunawa da samun 'yancin kai. Da yake magana a fadar White House, Trump ya yi ikirari cewa Amurka na samun nasara fiye da kowane lokaci a baya, kuma mutane ma ba za su ji tasirin rage kashe kuɗaɗen ba.
There's a celebratory mood at the White House. President Trump made it clear that he sees
Wakilin BBC ya ce akwai yanayi na murna a fadar White House. Shugaba Trump ya bayyana ƙarara cewa yana kallon dokar a matsayin cikar duk alƙawuran da ya ɗauka lokacin zaɓe. Kudirin zai ware fiye da dala biliyan 100 domin aiwatar da shirin korar bakin haure da kuma ƙara yawan kuɗaɗe a fannin tsaro. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Kogi mafi girma a Poland, Vistula, ya yi raguwar da ba a taɓa gani ba a tarihi a birnin Warsaw sakamakon matsanancin fari. Ƙwararru sun ce ana sa ran lamarin zai ƙara muni cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Raguwar ruwan kogin na barazana ga batun samar da ruwan sha da ma wutar lantarki. A Hungary mai maƙwabtaka, raguwar ruwan kogi da ba kasafai ake gani ba a Danube yana shafar harkar jigilar kayayyaki ta ruwa da noma da kuma muhalli. Yankuna da dama a Turai na ci gaba da fuskantar matsanancin yanayi na zafi. Masu gabatar da kara a Turkiya sun ce sun cafke ɗaya daga cikin jagororin gungun masu laifi da ake nema ruwa a jallo a Sweden. Ismail Abdo, wanda aka fi sani da Strawberry, yana jagorantar wata ƙungiyar masu aikata miyagun laifuka mai suna Rumba a Sweden, kuma ana zargin shi da kitsa haramtattun ayyuka daga ƙasashen waje. Yana cikin mutane 19 da aka kama a yayin samaman da aka yi, wanda ya kai ga ƙwace filaye da tan guda na ƙwayoyi da motoci da asusun banki da kadarori da dama. Rikici tsakanin ƙungiyar Abdo da wata da ba sa ga maciji da juna ya janyo kashe-kashe, lamarin da ya sa aka yi amfani da sojoji domin daƙile tarzomar. To labaran duniyar kenan.